Al-uqul, babi da ke amfanin diyya, hadisi na 1544. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن أبيه، أبيه شيني أبو بكر بن محمد بن عمرو بن حزم، أن في الكتاب، yana daga cikin, ya kasance lalle daga cikin kitabi allazi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya rubuta shi zuwa ga Amr bin Hazm, fil uqul, game da diyya. Nan kun ga ya ce fil kitab allazi katabahu Rasulullah, kuma Allah ya ce mana a cikin annabi, annabiyil ummi, annabi bai rubutu ko bai iya ma, kamar a baka rubutun China ne, za ka yi karanta shi? To za ka yi rubuta shi? To haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shin dan baka iya rubuta China ba shine baka san kuma wani abu ba? To nan hadisi ya zo ce annal fil kitab alladhi katabahu, littafin da annabi aika ko ya rubutawa am. Shi yasa ke cewa wannan ne hujja akan zahiriya. Ana nufin littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci wani da ya rubuta ko? Domin in ka ce ma wani rubuta mun takarda, ya rubuta daga wane zuwa wane zuwa wane, in ya zo wurin wancan zai ce mun littafi ko takarda ta zo mun daga wa? Da wanda ya rubuta, daga wanda ya rubuta ko wanda ya ce rubuta? Wanda ya ce. Amma zai ce wane ya rubuto mun takarda ko? Alhali ba shi rubuta ba. Shi yasa zahiriya kuskure ce gaba ɗayanta. Ba kuskure ba wurin sanad sai zai rawaito maka hadisi ga shaka, amma amfani da ba zahiriya kuskure ne, domin bayan wayannan kalmomin nan akwai ma'ana. Ta ya muka gane ba annabi ya rubuta ba? Domin shi ummi, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Allah ya saukar da wannan Qur'ani, wannan yana cikin mu'jizojin shi. To gashi hadisi ya zo cewa ya rubuta ila Amr bin Hazm. Saboda haka ba abin zahiriya a abin da yake na fiqihu ana fahimta. A aqida ba sa da matsala, a usuluddin ba sa da matsala, amma aqida fiqihu ba abin zahiriya. To yanzu kuma malaman sababbin nan da suke karan kansu salafiya, dukkan su manhaj ɗinsu zahiriya ne. Salafiya nan da suke kira zahiriya ce, domin za su ce mun karanta hadisi a Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko kaza, mu muna aiki da shi, ba za mu yi aiki da abin da tafsirin magabata ba. Su suke ba shi mai ma'ana ko? Da wurin ma'anan nan su a wurin su nan ma annabi ƙarya ne ya iya rubutu. Tunda an ce kataba Rasulullahi ila Amr bin Hazm, annabi ya iya rubutu. Domin zahiranci, Allah ya tsare mu daga su.